أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau 10 ga watan Rajab, hijira 1443, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Muna nan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 128. Yau za mu tashi farkon aya ta 129 insha Allah. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه، ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na. Na. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa Rabbana wa ba'ath fihim rasula. Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a. Rabbana, ya Ubangiji, wa ba'ath fihim rasula, muna roƙonka aiko musu manzo daga cikinsu, minhum, daga cikinsu, yatlu alaihim ayatika, yana karanta musu alqur'ani, ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba, yana sanar da su karatun littafin har yau alqur'ani mai girma kenan, wal hikima, da kuma hadisai, wa yuzakkihim, yana tunatar da su, innaka antal azizul hakim, hakika kai mabuwayi ne mai hikima. Wannan ci gaba da addu'o'i da Annabi Ibrahim yayi ga wannan gari mai albarka da kuma ainihin ahalin garin. Na fatan gane, Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a cewa ya Ubangiji, muna roƙonka aiko musu manzo daga cikin su Larabawa, zuriya ta Ibrahim.
A cikin wannan zuriyar Allah ya aiko manzo daga ciki, tunda a gaba Allah ya masa alƙawarin cewa ba azzalimi ba zai samu annabta ba. To sai ya saki abin ga Allah, ya Ubangiji, kai ka san wanda ya cancanta, Allah ka zaɓa musu manzo daga cikinsu. Allah sai ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim, sai aka aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fito daga tsatsansa, daga zuriyar Annabi Ibrahim, a kuma cikin Larabawa din aka aiko shi daga cikinsu, ya zama musu ne, ya zama ainihin manzo gare su da gare mu baki ɗaya. Ina fata an gane. Sannan malamai suke cewa lafazin alkitab da kuma alhikima galibinsu duk sukan iya zuwa su ana nufin da su Alkur'ani mai girma a cikin Alkur'ani. Ma'ana alkitab yakan iya zuwa ana nufin Ƙur'ani, alhikima takan iya zuwa ana nufin Ƙur'ani. Ina fata an gane karatu. Amma idan suka haɗu a guri guda kuma, a daidai wannan lokacin ma'anar kowanne tana canjawa. Ina fata in a guri daban-daban ne sukan iya haɗuwa a ma'ana guda, amma in suka haɗu a guri guda kowanne ma'anarsa tana canjawa. In sun haɗu a guri guda, ma'anar kitab sai ya zama Ƙur'ani, ma'anar hikima sai ya zama hadisi, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Juma'a: wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba, ya kace wal hikima. Kaga an ƙara haɗa kitaba da hikima, sai da aka sai zama a nan alkitab Qur'ani, alhikima sai zama hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Amma in ka ɗauki wanda faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa zalika mimma auha ilayka rabbuka minal hikima, ina fata an gane. Kaga nan Qur'ani ake nufi. Wannan daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wataala yake maka wahayi na Alqur'ani mai girma. Kaga ta zo amma Qur'ani ake nufi. Ina fata an gane, saboda ita kadai ce tilo, ba a hada ta da alkitab ba. Amma daga zarar an hada ta da kitab sai zama wannan na nufin ainihin Qur'ani, wannan kuma yana nufin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce yake cewa hakika ni an bani Qur'ani da wani abu wanda yake tare da shi, wa misluhu ma, ma'ana an bani Qur'ani an kuma bani sunna. Ta fata an gane, akwai Qur'ani littafin da aka bashi, akwai kuma sunna. Shine abin da Qur'ani ya gaskata cewa duk abin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam wahayi ne. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai dai shi Qur'ani da lafazin da ma'anar daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Amma sunna kuwa fa ma'anarta daga gurin Annabi ne, lafazin ne daga gurin Allah. Ina fata an gane. Haka sannan shi Qur'ani ana ibada da tilawarsa, amma ita hadisi shi sunna ba a ibada da tilawarta, sai dai a samu lada da aikinta, amma ba da tilawarta ka ɗauka ka ce duk ɗayan ka karanta lada 10 ba, ba kamar Qur'ani ba. Ina fata an gane karatu. Allah ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa man yarghabu an millati Ibrahim, duk wanda yake kyamar addinin Annabi Ibrahim, ba wanda zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim illa man safiha nafsa, sai wanda ya zama wawa, shi kadai ne zai kyamar addinin Annabi Ibrahim. Wa laqad istafainahu fid dunya, Ubangiji ya ce mun zaɓe shi a gidan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, sannan a gidan lahira yana daga cikin salihan bayi. Shi fi'ilin ragaba a larabci yana ta'addi da abubuwa guda biyu, ko dai da an ko kuma da fi. Idan na ce inni fika laragibu, ma'ana ina son ka. Amma idan na ce inni anka laragibun, ba na son ka. Kun ga bambancin kawai fi ce da an ta canja ma'anar fi'ilin. To a nan ma sai aka ce wa man yargabu an millata Ibrahim, duk wanda yake kyamar addinin Annabi Ibrahim. Da fi ce ta zo da za a ce wanda yake so kenan. Ina fata an gane shi irin wannan filin a larabci haka yake. To sai Ubangiji ya faɗa mana ba wanda zai kyamaci Ya bi addinin Annabi Ibrahim sai wanda yake ya wawantar da kansa. Kun ga wannan raddi ne ga Yahudawa wanda a baya suke ta kanu kunu hudan aw nasara kaza kaza da sauran, suka ma ce Annabi Ibrahim kaza. Allah ya saukar da aya ya wanke shi, yake ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin hanifa muslima. Annabi Ibrahim yana bin addinin musulunci ne wanda ya zo daga gurin Allah subhanahu wataala. Allah ya tsarkake shi, ya wanke shi. Sannan kuma sai ana Allah ya musu raddin cewa ba wanda kuma zai yi kyamar wannan addinin sai wanda yake wawa mara rabo. Ba duk wanda yake mai hankali mai rabo, to ana kawo abin da yake cikin wannan addinin zai ji ya dace da abin da za a ɗauka a ji. Ubangiji ya ce mun an zaɓi Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yana daga cikin ulul azm, annabawa guda biyar wanda suka fi daraja a gurin Allah subhanahu wataala, yana daga cikinsu. Sannan Annabi Ibrahim yana daga cikin annabawan da suka yi gwagwarmaya wajen da'awa. Tabbata gane, yana daga cikin annabawan da suka sha gwagwarmaya, saboda wani mawaƙin jahiliya yake cewa wa zulmu zawul qurba ashaddu madabatan. Ba wani cutarwa, ba wata matsala wacce ta fi zafi sama da matsalar na kusa da kai. Ka samu matsala da na kusa da kai ya cutar da kai, to wannan abin ya fi kowanne ciwo. Idan a nesa yake can, ba sai ma ka manta da shi, ya yi maka laifin, ya yi kaza, amma sai ka manta da shi ma a duniya, ba zantana ka tuni. Amma in a kusa da kai yake, dole laifin zai dame ka, zai maka ciwon gaske. To haka Annabi Ibrahim ya gamu da shi. Shi daga gidansu ne aka fara matawaye, iyayensa da kaza da waye su suka fara masa tawaye akan addini, cewa ba zai yi kaza ba, ba kaza ba, ba kaza ba, haka da sauransu. Yana kallo za a zo a shirya a tafi bautar gumaka, a tafi kaza, a tafi kaza. Sai rinka bin su da dabaru da usulubi, tsammaninsa za a samu wanda za su fahimta daga cikinsu. Su za mu tara a cikin Ƙur'ani. Wata rana za su tafi bautar shirmansu na kaza da bautar gumaka da waye da sauransu. Sai Annabi Ibrahim ya ce inni saqim. Kalmar inni saqim tana da ma'anar ba ni da lafiya, tana da ma'anar ina yin rashin lafiya. Saboda haka shi abin da Annabi Ibrahim yake nufi da su, ni ina yin rashin lafiya. Na fata an gane. Kaga ai mutum ba kai masa ƙarya ba, kana yin rashin lafiya ma, amma baka ce yanzu baka da lafiya ba. A daidai wannan lokacin suka kama hanya suka tafi, ga gumaka tari an zube su a ɗaki. Sai Annabi Ibrahim ya ɗauki gatari ya sassara waɗannan gumakan, ya faffaskara su gaba ɗaya da wannan a dama na itace ne, ya tare su wuri guda, sai ya ƙyale babban shi kaɗai, sai ya rataya masa wannan gatar. Suna zuwa suna leƙawa suka ce kai kai kai, amma ba a zalimi irin mutumin da ya zo ya aikata mana haka da allolinmu. Kaji ba wai alloli ne su suke kare su, to kuma yau gashi ba su kare kansu ba. Ko ba ku fahimci karatun ba? Inda daga nan zaka san cewa kafirci kafirci ne. Su suna za'ama su suke kare su, amma ba su tuhume su me isa ba ku kare kanku ba da aka zo sara, me isa kaza kaza da sauransu. Saboda kafirci kafirci. Yana ratayawa, suna zuwa suka ce sami ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani yaro yana aibata su, ana cewa da shi Ibrahim. Aka ce to ku kirawo shi ya zo a gaban mutane ya ba da shaida me isa kaza kaza. Annabi Ibrahim aka kira shi ya zo gurin. A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim, kai ne kai mana haka da allolinmu? Annabi Ibrahim ya ce a ku tambaye su mana, in kanu ya ku tambaye su. Sai suka sunkuyi da kai, aka fara kaza, aka ce ka fasan ba sa magana, da kada alimta ma haula yanzu ka fasan cewa ba sa magana. Ce a to ko da abin da baya magana ba zai iya kautarwa da kansa kuda ba, ba zai iya amfani da kansa ba, ku kuma ku zo ku bauta masa, ku rinka cewa zai muku kaza, zai kare ku. Wanda bai kare kansa ba, ta yaya zai iya kare ka? To wannan shine hikima ta da'awa. Kaga da farko ko da za su ci gaba da yin wannan abun, dole zuciyarsu sai ta rinka raba ɗaya biyu. Ko mutum bai daina gaba ɗaya ba, sai ya rinka jin anya ko haka, anya abin da ya faɗa ba haka ba ne, anya ko waɗannan allolin ne, anya haka ake wa mai da'awa, haka ake ainihin da'awa.
Baka ce da su gumakan banza ne, duk kaza ba su da amfani ba. A sai ce ku tambaye su, tambaye su sai su muku magana. Sai suka ce ba sa ku ce to ya za ku zo ku rinka bauta wanda baya ji, baya kaza, baya kaza da sauransu. Haka Annabi Ibrahim ya fama da masu bautar taurari, ya fama da masu bautar wata, da masu rana, da masu kaza, haka kowanne ya rinka yin karo da su. Idan ya je wurin masu bautar wata da daddare sai ya ce to ku wannan shine Allah ya to a ci gaba da bauta. Gari yana wayewa sai ce ina Allah, sai su ce ya bata. Sai ce to yanzu wa yake kare ni? Ya ce gaskiya ni ba na son Allah ne bata, na fi son Allah da koyaushe yana nan. Duk sai ya jajjefa wasu shubha, wasu sai su gane su ce eh lalle wannan ba Allah ba ne, sai su gudu. Sai ya koma gurin masu rana sai ce kai haza rabbi haza akbar, wannan shine Allah, shi yasa ma yafi girma, to a ci gaba da bauta. Ana yi ana yi tana faɗuwa sai ce ina Allah. Ta ba da sai ce a ni ba na son Allah ne bata, ya kamata a ce Allah koyaushe yana da rayayye ne baya mutuwa. Su ma kaga sai ya jajjefa musu shubha. Haka Annabi Ibrahim ya rinka fama, ya rinka fama har sai da ya kai matakin da ya fara kira ɗaya bayan ɗaya ma zuwa yana kiran babansa, ya abati la ta'budu shaytan, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Duk da haka abin bai yi ba, suka ce to yanzu ka ishe mu korar kaza ne, sai ka bar mana gida. Ya ce to zan tafi, amma dai zan ci gaba da nema maka gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Annabi Ibrahim ya ta fama har sai da ya fito ya ce wa ba da a bainana wa bainakum al-adawat, ya ce daga yau gaba da kiyayya ya faru tsakanin ni da ku har sai kun dawo kun ba addinin mu. Wadda ma haka ake da'awa, ka bi a hankali a hankali har za a je a kai ƙarshen tika tika tik, za a kai matakin da za ka fito fili wanda ya ƙone baya jin tsoron kauri, sai ka fito ka yi bayani dalla dalla. To haka Allah ya ce wa laqad istafainahu fid dunya. Da ba dai a ce za a samu wani ya mana bahasi manhajin Annabi Ibrahim na da'awa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya tsamo mana usulubai da abubuwan da Annabi Ibrahim ya gabatar da hanyoyi da ya amfani da su wajen isar da da'awa, da masu da'awa za su karu da shi sosan gaske. Na fata an gane. Ba ya ce wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan mun je ranar tashin alkiyama yana daga cikin salihan bayi, amma mu sani fa yana daga cikin wanda ranar tashin alkiyama za a je gurinsa a ce a zo a roƙa mana Allah, ya ce a'a, shi ba zai iya tunkara Allah ba, zai iya tunkara Allah ba sauransu. Shi da ya zo a gabansa aka yi ta sabo, aka yi ta kaza, aka yi ta kaza, ya ce kai yau ba zai iya tunkara Allah ba. Ina kuma ga mu waye mutum. Ubangiji subhanahu wataala ya ce if qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce da Annabi Ibrahim ya mika wuya, sai Annabi Ibrahim ya ce me aslamtu li rabbil alamin, na mika wuya ga Allah subhanahu wataala. Aka yi fada ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Haka ya faɗa Annabi Ibrahim ya ce kul inna salati, sallata, wa nusuki da yankana, ban wa mahayaya da rayuwata gaba ɗaya, wa mamati da mutuwata duk gaba ɗaya ga Allah suke. In mutum ya yi wannan ka sami kyakkyawan tauhidi, ka sami kyakkyawan tauhidi. Gaba ɗaya rayuwarka na samu daga Allah ne, na rasa daga Allah ne, daɗi ne ya same ni daga Allah ne, masifa ce ta same ni daga Allah ne. In yi haƙuri a kankare min zunubi sai ka zauna lafiya. Ba yanda za ka rinka jingina abubuwa zuwa ga wane ya sababa kaza ko wane ya min kaza ko babu ruwanka. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba wani abu da zai sami bawa sai abun da dama can an kaddara zai same shi. Haka Annabi Ibrahim ya miƙa wuya ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu haka ake so a rayuwa mu miƙa wuya, ya zama tsakaninka da shari'a, tsakaninka da mahaliccinka kamar raƙumi ne da akala, sai inda aka ja ka nan za ka yi, inda aka ce ka tsaya ka tsaya. Wannan ita ce rayuwa ya ɗan uwa, shine kuma mutum ya bi Allah sau da kafa sai ka samu ladanka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kalma da Annabi Ibrahim ya yi da zaɓarsa da aka yi da tsayawa akan haka, wa wasa biha Ibrahim bani, sai rinka Ainihin wasiya ga 'ya'yansa. Wa Yaqub, shi ma annabi Yaqub sai ya rinka ainihin wasiya ga 'ya'yansa. Ya bani ya inna Allaha astafa lakum ad-din, ya ku 'ya'yana, hakika Ubangiji subhanahu wataala ya zaba muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku saki, kar ku yadda ku mutu face sai kuna musulmai. Na fata gane wannan shine abu da Annabi Ibrahim duk wanda a cikin su zai bar duniya sai ya tara 'ya'yansa da jikokinsa gaba ɗaya, ya tambaye su, mata abuduna min ba'di, me za ku bauta wa bayana? Na abu da ilahaka wa ilaha aba'ika kaza ka ce za mu na nan ko da ka bar duniya za mu tabbatu akan tauhidi. Sannan shi ma ya jaddada musu cewa Allah ya zaba mana addini, shine addinin musulunci, kar ku yadda ku bar duniya face sai kuna kan wannan addini. Wannan shine abin da ya kamata kullum mu rinka yi wa juna wasiya, mu rinka yi wa 'ya'yanmu wasiya, mu rinka yi wa matanmu wasiya. Duk wani abu da zai sa ka kauce ga barin addini ya zamar da kai, ka guji wannan abu, ka yaƙi wannan abu, domin duk wata matsala mai sauƙi ce mutukar akwai imani. Amma wallahi duk abin da zai raba ka da imani, ka ya raba ka da addini, ya raba ka da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ka da tashin hankalin da ya wuce wannan, ba ka da babban abokin gaba sama da wannan, domin shi ne zai lalata maka rayuwa. Muka ce rayuwa ba duniya muke kalla ba, kiyama muke kalla. Rayuwar duniya ai wani lokaci ne ɗan kaɗan za a yi a gama a wuce. Ga rayuwar dindindin can waccan aka fara ba ƙarewa, za a zauna a cikin ta dindindin. To duk abin da zai maka asarar wancan rayuwar ai ba ƙaramin abin yaƙi ba ne. Na fata an gane. Saboda haka sai sun jaddada wa 'ya'yansu cewa Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓa mana addini, kar ku yadda ku mutu face kuna kan wannan addini. Na fata an gane, kamar yadda ya yi addu'a a baya, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Haka mu ma za mu ci gaba bayan faɗa sai addu'a. Kana wa 'ya'yanka addu'a, kana wa zuriyarka addu'a, Allah ka kare zuriyata gaban shirka, Allah ka tabbatar da ni da zuriyata akan shari'a, akan bin musulunci. Wallahi abin sai ga Ubangiji subhanahu wataala ya kare ka, ya kare zuriyarka. Na fata gane, mutum ya daga hannu, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka sanya mu zama masu koyi da masu tsoron Allah, ya zama muna koyi da masu tsoron Allah. Wannan addu'ar ita ce addu'ar da ake so iyaye suna yi wa 'ya'yansu. Kuma addu'a iyaye a gurin 'ya'ya addu'a ce yankan wuka, da ka roƙa Allah ya amsa. Duk abin da uba ya roƙar wa ɗansa Allah ya amsa, duk abin da uwa ta roƙar wa ɗanta Allah ya amsa. Wal Allah dai ka ga abin ya ɗan yi jinkiri, kai ta tunanin yaushe ba yaushe ba, wallahi da ana nan ana nan sai ka ga Ubangiji subhanahu wataala ya kama ka wannan abin ko a kusa ko a nesa. Ɗaya daga cikin malamai, ina tunanin Imamu Bukhari ne in ban manta ba, yana ɗan ƙarami ya makanci, ya daina gani. Babarsa ta tashi ta rinka addu'a, tana roƙon Allah, ta rinka addu'a, ta rinka kai kuka wurin Allah, ta rinka kai kuka wurin Allah. Katsam wata rana tana tashi da safe sai ga idansa ya buɗe. Allah ya karɓa addu'a, Allah ya buɗe masa idansa. Ba wani magani, ba wani kaza da aka yi, kawai Allah ya bashi dama idan rufewa ya yi ba ciwo ba ne, sai ga shi Ubangiji ya buɗe masa idansa. Kawai kenan addu'ar iyaye tana da tasiri mutuƙa ga 'ya'yansu. Bai kamata ya zama iyaye su zauna ba sa yi wa 'ya'yansu ainihin addu'a ba. Yana da kyau ka yi wa'azi, ka yi nasiha, sai kuma ka yi addu'a. Musamman ka keɓance guri wanda ba wani bai ma san kana yi ba da kai sai Allah, kana komawa ga Allah subhanahu wataala, sai ga Ubangiji ba ka nan a duniya, Ubangiji ya kare zuriyarka. Ina jin na gaya muku kissar da aka ba mu a cikin Suratul Kahf, lokacin da Annabi Musa suka yi tafiya da wannan bawan Allah, a ba sun je sun tarar da wata katanga ba, sai ya gyara musu. Annabi Musa ya ce, a to ya za su hana masauki kuma ka gyara musu katanga? Ya ce, a ƙarƙashin katangar akwai wata dukiya da aka ajiye ta wasu yara ce, su yaran babansu mutumin kirki ne, sai Ubangiji ya rabba hani in gyara musu wannan dukiyar tasu kan wani ya zo ya taɓa musu.
Wasu daga cikin malamai suka ce kakansu ne ma, ba babansu ba. Kun ga bayan kai din an kare ka, aka kare zuriyarka, abin da ka bar musu ma sai da Allah ya kare musu. Na fata an gane su. Da haka in mutum ya bi addinin musulunci, ya zauna ya riƙe shi da gaske, sai Ubangiji ya kare rayuwarsa, sai ya kare bayanka, zuriyarka ba za ta tsogarsa ba, wallahi alazim. Haka wani bawan Allah da ya zo mutuwa, aka ce gashi za ka mutu, ga yaranka ƙananu, me kake tunani, me za ka je? Ce wallahi azim, in dai sun zama mutanen kirki, Allahu ya tawalla salihin, Allah shine ke jibintar lamarin mutanen kirki. Ya ce kaɗai addu'ar da zan wa ‘ya'yana su zama mutanen kirki, amma daga zarar sun zama mutanen kirki, Allah ne zai shiga lamarinsu, Allah ne zai jibinci lamarinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa am kuntum shuhada, ko kun kasance kuna raye, kuna gurin, id hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta zo wa annabi Yaqub, id qala li banihi, lokacin da yake cewa da 'ya'yansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautawa bayana? Qalu, suka bashi amsa, na'budu ilahaka, za mu bautawa Allahn da kake bautawa, wa ilaha aba'ika, kuma shine Allahn da iyayenka suka bautawa, Ibrahim, su Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da annabi Isma'il, wa Ishaq, da Annabi Ishaq, ilahan wahida, Ubangiji ne tilo, shi shi kadai tak, wa nahnu lahu muslimun, mu masu mika wuya ne zuwa gare shi. Wannan ayar, ya uwa, tana raddi ne ga Yahudawa. Ayar da ta gabata ba mun karanta cewa Annabi Ibrahim ya yi wasiya ga 'ya'yansa da jikokinsa, da duk gaba ɗaya 'ya'yansa sun yi zuriya ba, sun yi wasiya cewa idan kowa ya tabbata akan musulunci, ya tabbata akan shari'a. Sai Yahudawa suka ce ba za su yadda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, saboda ai Annabi Ibrahim ya yi wasiya, ya ce lokacin da zai mutu cewa kar a sauka daga kan addininsa. Saboda haka su ma ba za su sauka daga kan addinin Annabi Ibrahim su bi sabon addinin da annabi ya zo da shi ba. Ina fatan kun gane karatu. Shine dalilin su, shine hujjar su. Tun da gashi nan an yi bayani, an ce mu riƙe, an to wannan ɗin mu shi za mu riƙe, wannan da ka zo da shi ba za mu ba, hujjar mu gashi nan, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sai Qur'ani ya musu raddi, aka gaya musu cewa shin kuna zaune lokacin da Annabi Yaqub yake wannan magana da 'ya'yansa da jikokinsa, yake gaya musu cewa ba za ku kaza ma mata buduna min ba'di, kuna gurin ne lokacin da ake yin maganar ka? Kamar Qur'ani na musaita su kenan. Wannan wasan kwaikwayo ne, kalma ce ta gaskiya, amma kuma suna nufi da ita barna. Ina fata an gane, kalmatu haqqin yuridu biha batil, barna suke nufi da ita, ba wai suna nufin za su tabbatu akan wancan addinin ba ne, suna yi ne kawai don su musaita manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan su kidi, sai kuma su fake cewa suna da hujjar da ta sa ba sa yi. Wannan kuma ba hujja ba ce, ba za ta taba ainihin zaman musu hujja ba, saboda risala ta Annabi sallallahu alaihi wasallama risala ce wacce ta shafe ta gaba ɗayan annabawa. Kuma Gaba ɗayan annabawa sun yi bishara da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta fata an gane. Haka Annabi Isa ya kira mutanensa ko ya ce, ya ku mutane na, ku ba da gaskiya da ni, ku bi addinin da na zo da shi, sannan sai ku bi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana ku imani da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda zai zo bayana. Haka gaba ɗayansu suna wasiya cewa wani annabi zai zo bayan mu, shine annabin ƙarshen zamani, ku ba da gaskiya da shi. Kaga wannan ya shafe wannan ikirarin da suke cewa za su tabbatu akan ne akan addinin Annabi Ibrahim. Na biyu, me Annabi Ibrahim yake kiran 'ya'yansa da jikokinsa su tabbatu akai? Tauhid, su tabbatu akan ɗaya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa suka ce na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim da kaza da sauransu. Amma ragowar shari'a na Islam fa ba a kallafa musu cewa su bi irin wanda Annabi Ibrahim ya zo da shi ba, domin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana zuwa ta shafe waccan. Ina fata an gane karatu. To duk wannan shine abin da ya kamata a ce tuni sun fahimta, amma da ke ba rabo sai ya zama ba za su ainihin fahimta ba. Gashi Ubangiji yana ainihin mutaita su, kuna a gaban ku aka yi, kuna gurin aka faɗa, har da za ku zo ku kafe ku ce ku a kai za ku tafi. Allah ya ce tilka ummatun qad khalat, waccan al'umma ta riga ta tafi, laha ma kasabat, abin da suka aikata yana gare su, wa lakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata yana gare ku. Ma'ana su in an tashe su ranar tashin alkiyama za a yi musu hisabi akan abin da suka yi, akan abin da manzanninsu suka zo musu da shi. Haka kuma ranar tashin alkiyama in an tashe ku za a yi muku hisabi akan ayyukanku, akan abin da manzanninku suka zo muku da shi. Allah ya ce wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku game da abin da suka aikata ba, ku za a tambaye ku ne a karan kanku. Kowa zai yi bayani, ba wani mutum da kafarsa za ta hau siraɗi face sai an tambaye shi rayuwarka gaba ɗaya ka gabatar da ita. Dole sai ka yi bayani dalla dalla, tun daga kwana da wuni da awa, sai ka yi bayani a yaya ka gabatar da rayuwarka. Mutum zai ta karantawa da kansa, muna kaza, muna kaza, muna kaza, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, duk zai fito ya yi bayani a gaban Allah. Allah subhanahu wataala ya samu ya tseratar da mu, Allah kuma ya samu dace. Na'am.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا
Suna gaya maka cewa ya Muhammad, wai ka zama ba Yahude ko ka zama ba Nasare sai ka shirya. Ƙul, faɗa musu, bal millata Ibrahim hanifa, mu muna nan akan addinin Annabi Ibrahim wanda yake kira zuwa ɗayanta Allah da ingantaccen tauhidi. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai zama daga cikin ainihin mushrikai ba. Wannan kalmar fa ba a bakin su a haɗe suka faɗa ba ya uwa. Akwai wani bawan Allah da ake cewa Abdullahi bin Suriya, munafiki ne, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Muhammad, ka zama ba Yahudi man ko ka shirya ka shigo cikin addini. Su ma Nasara sai suka naɗa wani ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk ka ajiye wannan abin naka, ka zama ba Nasare ka dawo cikin mu. In matsayi kake so za mu baka, in kuɗi ne za mu baka, ka dawo a ci gaba da tafiya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce da Annabi yi musu raddi, ka faɗa musu cewa millata Ibrahim hanifa, muna nan akan tafarkin Annabi Ibrahim. Wa ma kana minal mushriki, Annabi Ibrahim bai yi bautar gumaka ba, bai kasance mushriki ba, bal ma ya shirka ne. Annabi Ibrahim yaƙi yayi da shirka a ban ƙasa. Ubangiji ya ce qulu amanna billah, ku ce mun ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma unzila ilaina, mun ba da gaskiya da abin da aka saukar gare mu, wa ma unzila ila Ibrahim, mun ba da gaskiya da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, wa Isma'il da Annabi Isma'il, wa Ishaq da Annabi Ishaq, wa Yaqub, mun ba da gaskiya da abin da aka saukar da ainihin Annabi Yaqub, wal asbat da jikokinsu, wa ma utiya Musa wa Isa, mun imani da abin da aka saukarwa da Annabi Musa, aka saukarwa da Annabi Isa, wa ma utiya nabiyuna, mun imani da abin da aka saukarwa da gaba ɗayan annabawa min rabbihim, da wurin Allah subhanahu wa ta'ala, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambancewa, ba ma rarrabewa tsakanin wani daga cikin su, wa nahnu lahu muslimun, gaba ɗayan su mun yi imani da su. Na fata gane, kun ga ku kalli yadda Ubangiji subhanahu wataala ya musu raddi, ku kalli wannan raddin da aka yi musu cewa mu shari'ar musulunci ta hukunta sai ka yi imani da gaba ɗayan annabawa. Da a ce mutum zai ce gaba ɗaya ya yi imani da annabawa amma bai imani da Annabi Ibrahim ba, imaninsa bai cika ba. Ko ya ce bai imani da Annabi Musa ba, ko ya ce bai imani da Annabi Isa ba, imaninsa bai cika ba. Ina fata an gane, ya tauye, babu imani saboda ya cire guda ɗaya. Dole sai ka yi imani da su jimlatan wahida, cewa gaba ɗayansu daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala suke. Amma su kuma sai suke raya cewa kowa ya je ya makale wa iya annabin da aka aiko musu ya imani da shi, amma kar ya imani da ragowa. Kaga wacce ce ta fi cika? Ba shakka shari'ar musulunci ta fi cika. Ina fata an gane, saboda ita ta ba da dama a yi imani da gaba ɗayan raguwar, kowa daidai da yadda falalarsa, daidai yadda Allah subhanahu wataala ya aiko shi, ka yi imani da shi da manzancin da ya zo da shi, kuma ka yi imani da cewa gaba ɗaya sun haɗu a kan da'awa ɗaya ta ne ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ku bauta wa Allah, ba wani in ba Allah ba, shi shi kaɗai. Amma ta fuskar shari'a kuma wannan duk abin da suka zo da shi kayan imani da shi, amma aiki da shi kuma shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta goge maka wannan. Ta fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wasu daga cikin sahabbai suna sauraron ahla kitab, suna tara mutane suna koya musu littattafai a Taura, Zabura ko makamancin haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku gaskata su, kar kuma ku karyata su. In dai sai abin da ya tabbata a shari'ar ku shine abin da za ku ba da labari. Amma duk wanda ya zama ba wannan ba, kar ka karyata, kar ka gaskata. Me hikimar haka? Saboda shi littafi ne wanda Allah subhanahu wataala bai ɗauki gabaran cewa barna ba za ta shige cikinsa ba. Qur'ani shine Allah ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Barna ba za ta taɓa shiga cikin Qur'ani ba har a naɗa ƙasa. Kana shigar da barna daidai da alif, sai an gane cewa wani ya ƙara alif a wani guri. Kana ragewa daidai da alif, sai an gane cewa nan gurin an rage alif. Ta yi wa ƙaramin yaro ne zai ce da kai nan gurin ba daidai ba ne, akwai matsala, saboda ba haka ya sani ba. Allah ya riga ya ɗauki gabarin wannan. To kun ga waɗancan kuma Za a iya shigar da maganganu a ciki. Shi yasa Bible za a ga ana canja shi, tsohon alkawari, sabon alkawari. Da can sakin layi ne, yanzu layin ya cika. Da nan cikakke ne, yanzu an saki. Haka za ka ga ana ta caccanja su, ana ta abubuwa. To kar ka zo ka ƙaryata ya zama magana Allah ka ƙaryata ba ka sani ba. Kar ka zo kuma ka gaskata, ka rinka ba da labari kana aiki da shi, ashe kuma ba magana Allah ba ne, cuce-cucen da aka yi a ciki. Saboda haka kawai sai ka kame, sai ka shiru. Babu ruwanka da maganar ƙaryatawa, babu ruwanka da maganar gaskatawa. Ina fata an gane karatu. Amma ta fuskar imani ka yi imani da Allah, ta fuskar shari'a za ka bi abin da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi. Allah ya samu dace. Sannan ba bambantawa. Bambantawa ce mun yi ba da gaskiya da wani, ban ba da gaskiya da wani, ba wannan a shari'a. Dole ne ka ba da kai imani da su jumlatun wahida, ka miƙa wuya, haƙiƙanin miƙa wuya. Wannan shine mutum ya shiga musulunci baki ɗaya. Allah ya samu dace. Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Wannan aya tana da girma, cewa idan kun yi imani da kwatankwacin irin abin da suka yi imani, kun shirya. To idan ba ku yi imani irin imaninsu ba, fa kuna cikin mataki na. Dole sai ka kalli imanin da annabawa da manzanni suka yi da abin da aka aiko musu da shi, kai ma sai ka yi imani irin wannan imani, cewa ka yarda da Allah shi shi kaɗai yake, ba za a yi shirka da shi ba, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba. Wannan wajibi ne kai wannan ƙudurin a cikin zuciyarka. Amma ta fuskar aiki kuma, wannan kam sun kera sa'a, ba za ka iya kamo su ba, sai dai kai ma ka kwatanta daidai bakin gwargwadonka. Ta iya wani sallah raka'a kaza zai, wani izu kaza zai karanta, wani wannan sai a bambanta a nan. Shine sai ya zama ƙaruwar imanin naka bai kai na wanda ya fi ka kyakkyawan aiki ba. Daidai yadda mutum ya fi ka dagewa, daidai yadda imaninsa zai rinka ƙaruwa. Na fata an gane. Amma a asali dole ne a haɗu a asali. Fa in amanu bi misli ma, sai aka yi amfani da kalmar misli. In aka ce kaza mislu kaza, ana nufin kwabo da kwabo. Ba a ce nahawu ba, ba a ce kaza, sai fa in amanu bi misli ma amantum bihi. Na fata an gane. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Sai Ubangiji ya ce wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Amma mutkar kun juya baya, to wallahi kuna cikin saɓani. Za ku ta rigima da junan, za ku ta samun matsala, don ba zai taɓa yiwuwa a haɗa kai tsakanin ƙarya da gaskiya ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan haɗin kan gwara kai ba haɗin kai ba ne. Na fata an gane. Ko dai abu gaskiya zalla kan ya haɗu, ko kuma abu ƙarya zalla kan ya haɗu a kan ƙarya, wata ran zai rushe. Na fata an gane. Saboda haka kenan dole ne in dai ana son haɗin kai, to sai an dawo an bi musulunci, sai an dawo an bi abin da shari'a ta zo da shi, a nan za a samu haɗin kai. Amma mutukar aka bar koyarwar shari'a, aka bar abin da shari'a ta ce, kowa ya kama nasa, to nan kuma an shiga cikin saɓani, an rabu da haɗin kai, haihata haihata. In muka koma Suratul Kahfi, Ubangiji subhanahu wataala ta ce da mu wa rabatna ala qulubihim id qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Muka saban musu da haɗin kai a junansu lokacin da suka miƙe suka ce ne Allah shine ubangijin sammai guda ɗaya, shi shi kaɗai, lan nad'u min dunihi ilaha. Ba wanda za mu kira, ba a gurin wanda za mu koyi shari'a sai a gurinsa shi shi kaɗai. Sai Allah ya haɗa kansu. Amma inda sun sauka daga nan ba za su samu haɗin kai ba. To hatta mu yau a yau, in je muna so mu samu haɗin kai, sai ya zama wanda yake control namu shari'ar mu ce musulunci. Shi zai ce mu tsaya mu tsaya, shi zai ce mu tafi mu tafi, shi zai ce a yi a yi, shi zai ce mu bari mu bari. Wallahi abin mun samu hanyar da za mu samu haɗin kai mai kyau ma kuwa, haɗin kan da ba wani kaza, ko da wani saɓani ya gindaya, za a ga saɓanin ba zai tasiri a mu'amala ba. Na fata gane. Hatta sahabbai, ku duba kan ana magana haɗin kai da sahabbai ake buga misali, amma hatta a cikin sahabbai za a ga Sayyidina Umar zai zo ya faɗi abu, Sayyidina Abubakar ya faɗi saɓaninsa, Sayyidina Umar ya rinka tunanin anya ku Sayyidina Abubakar ba ya faɗi wannan dan ya saba mun ba ne. Hatta a cikin su ana samu, amma wannan yayi tasiri a wajen mu'amalar su.
Lokacin da Sayyidina Abubakar ya mutu, aka zo ga zai mutu kai yana kwance ba shi da lafiya, ana zuwa ya ce na zaɓar muku wanda nake ganin zai iya jagoranta. Ka ce waye? Ya ce Umar. Suka ce kai ba za mu iya mu ce wallahi babu kamar sa, mutum ne mai gudun duniya, mutum ne mai zafi akan a tabbatar da gaskiya. Mutum ya rinka faɗo musu wasu siffofi, ka kula ka gani. A fata an gane. Saboda haka wannan abun bai sa saɓani ko matsala ko kaza ta shiga ainihin tsakaninsu ba, saboda an haɗu akan imani kuma an yarda cewa shari'a ce take control ɗin. Amma daga zarar an ɗauki son zuciya, wannan ya kalli kaza, wannan kaza, wannan kaza, daga nan sai ga ya zama gwara kai. Kullum sai dai rigima, kullum sai dai kaza. Shi sa za ga yawancin matsalar da muke fuskanta a masallatai da makarantu da guraren aiki, kullum in aka zauna mitin a cikin ajandar akwai sulhu. Kullum za a yi mitin a cikin ajandar akwai matsala cewa an gamu da kaza yau, da kaza yau, saboda son zuciya da rashin barin tushe da rashin haɗuwa akan inuwar da ba za a rabu ba in an shiga cikinta. Haka dole in muna son zaman lafiya sai mun dawo ta. Ita kuma abubuwa ne wanda aka riga aka tsara, daga zarar an bi su shikenan sai ga an zauna lafiya, sai ga an samu abin da ainihin ake buƙata. Allah ya samu dace. Sai Ubangiji ya ce fa sayakfikahumullah. Wannan masu saɓani, wannan masu kace na ce din, masu kaucewa ga barin gaskiya, da sannu Allah zai isar maka da makircin. Yasa aka ce Allah ya wajabta wa kansa, ya ce haqqan alaina nasarul muttaqin. To Ubangiji bai wajabta wa kansa ba ma yayi abu, ina kuma ga ya wajabta wa kansa. Allah fa ya ce wajibi ne a kanmu sai mun taimaki masu tsoron Allah. Haka fa Allah ya ce. Kaga Allah zai iya cewa ma za mu taimaki masu tsoron Allah, kowa ya san za a yi, amma sai Ubangiji ya ce haqqan alaina, wajibi sai mun taimaki masu yi da mu. Dole ne Allah ya wajabta wa kansa wannan. A fata an gani. Saboda haka kawai ka riƙe Allah subhanahu wata'ala kuma ka sanya gaskiya a kanka, taimakon Allah zai zo maka ko a kusa ko a nesa. In ma ka mutu baka samu wannan taimakon Allah ba, wallahi wala idh ila rabbi la ajidanna khairan, wallahi zaka samu sama da abin da kake tsammani in ka koma gurin Allah subhanahu wataala, saboda haƙurin da kai da kuma tabbatuwa akan abin da ka tabbata. Na fata an gane. Malamai suke cewa wannan ayar ko wannan gabar ayar fa sayakfikahumullah, Sayyidina Usman kamar yadda muka sani shine khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko bayan Sayyidina Umar shine ya karɓi jagoranci. A daidai wannan lokacin dama tun a zamanin Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wata fitina za ta faru a ƙarshen kalifancin Usman, kuma ita ce sababin mutuwarsa. Usman an samu wasu 'yan ta'adda suka zo suka kafa masa sharaɗai, ko dai ya bi ko kuma ya sauka daga kalifanci. Sai na Usman ya ce duk wannan sharaɗan da kuka sanya ba zan bi ba, ba kuma zan sauka daga kalifanci ba. Haka aka rinka cuɗawa, suka rinka matsa masa, suna takura masa, suna kaza, burinsu ne sai sun kashe shi. Kai har ta kai ta kawo sai na Usman ya kai matakin da ba zai iya zuwa masallaci ya sallah ba. Shine khalifa, amma yana ji sai dai bai wani ya dai mutane sallah, shi yana gida ba zai iya fitowa ba, dan sun ce in ya fito kashe shi za su. Sai na Usman yana gida yana karanta Alƙur'ani mai girma, yana karatun Suratul Baqara. Suka haura, suka ɗauki wuka suka yi masa yankan rago, sai jininsa ya tsattu akan wannan ayar fasa ya kafi ka da sannu Ubangiji zai isar maka da ainihin makircinsu. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa huwa samiul alim. Hakika Ubangiji madaukakin sarki shi as-sami ne, shi kuma masani ne, mai ji ne kuma mai ilimi ne. Duk siffar da Allah subhanahu wataala ya siffanta kansa da ita, wajibi ne kai ma ka siffanta shi da wannan siffa, sannan ba tare da kamantawa ba. Yaya jin yake? Allah shi ya sani. Ban san irin yanayin jin Allah ba, ba ji ne irin namu da kunne da kaza ba. Allah shi ya bar wa kansa sanin cewa ya jin sa yake kasancewa. Ilimin Allah ya yake, Ubangiji ya fi mu sani, amma dai mun san ba wani abu da zai fita daga cikin ilimin Allah. Duk wani abu da zai faru a duniya, kafin ya faru an san da shi, kuma an san ya zai kasance ko ba zai kasance ba.
A yau mani yana ɗiga a mahaifa, Ubangiji ya sani wannan yaro ne, namiji ne, mai rai ne, mara rai ne, zai girma ba zai arziki ba, komai ba wani abu da ya fita daga cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Na fata gane. Sai sa Allah ya ce wasi'a kulla shay'in, wasi'a kursiyyus samawati wal ard wa la yu'udu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyus samawati wal ard. Ba wannan aya bace, ma'ana wasi'a kullu shay'in ilma. Akwai wannan aya a cikin Alƙur'ani cewa ilimin Ubangiji subhanahu wataala ya wadaci komai da ba wani abu da yake fita daga cikin ilimin Allah. To dole ka yarda cewa Ubangiji masani ne, mai ilimi ne, kuma ya san komai da lokacin da ya kasance da kafin ya kasance. Allah subhanahu wataala ya ce sibghatallah, wannan shine rini na Allah subhanahu wataala. Ma'ana a nan ana nufin a rina zuciya da imani. Idan Ubangiji subhanahu wataala ya fenti aka rina zuciyarka da imani, sai ya ga wannan zuciyar sai dai ta mutu akan wannan imani. Duk yadda za a je a dawo, ka kalli sahabbai ana yaƙi, ana harba wannan, wannan yana dannowa yana kabbara, wani ana harba wannan, wannan yana dannowa yana kabbara, saboda zuciyar ta runu, ta an runa ta da imani. Wani kafir ya ce ba za mu iya da waɗannan bayan Allah ba, sahabbai sun fi ƙarfin. Aka ce me yasa? Ya ce mutane ne da ba sa jin tsoron mutuwa. Ka kashe wannan, wannan ya danno, ka kashe wannan, wannan ya danno, ta ya za mu iya yaƙar su? Mu kuma za mu iya zura, za mu iya kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane. To wannan shine rinin Allah. Duk wanda Ubangiji subhanahu wataala ya rina zuciyarsa da wannan imani, wallahi da abin za ka ga da za a duk yanda za a je a dawo ba zai sauka daga kan wannan imani ba. Lokacin da ake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haƙura da yin musulunci, dan uwan mahaifinsa yake ga masa sun takura maka, an tsane ka, an tsangwame ka, yanzu ba ka ɗan raga ba. Yace da za a ɗauko rana a ajiye masa a tafin hannunsa na dama, a ɗauko wata a saka a wannan tafin, a ce sai ya daina abin da yake, wallahi da abin ba zai daina ba. Na fata an gane. Sannan mu kalli manya-manyan sahabbai yadda aka rinka ɗaukar su ana kwantar da su a cikin rerai, ana ɗora musu dutse a ƙirji a kan sai sun faɗi kalmar kafirci su ce la ahad ahad. Tun suna faɗa har ya zama sai dai ɗan yatsan su ya nuna, saboda zuciyar ta runu da imani, an runa ta da san Allah da san shari'a. Ina fata an gane. Allah ya ce wa man ahsanu min Allah sibgha, babu wa ya fi Allah iya rini. Wa nahnu lahu abidun, hakika Ubangiji shi shi kadai muke bautawa. Allah subhanahu wataala ya rina zuciyarmu da imani, ya kuma tabbatar da mu akan imani, ya sa mu mutu da imani, mu tashi da imani. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa